Da matan nan da aka ce ta yarda, wato wacce ake cewa Hajiya wace ce, wata ma'aikaciyar NTA. To ina so zan dan ce wani abu akai saboda yadda na ga abin yayi trend yana yawo, kuma na ga is wrong, menene, is wrong information. Ba ina nufin ba ta yarda ba ne, but sunanta ana ce mata Binta Faruk, Binta Faruk. So ina so da Allah zan baku wani assignment don ku gane propaganda ce, kuma musulman mu suka biye wa propaganda da ake yadawa. Gashi nan Binta Faruk, da Allah kai searching a YouTube ka sa Binta Faruk. Binta, mai searching tare da Allah. Binta Faruk. Zai nuna maka wannan baiwa Allah ta yi ridda tun shekara kusan 7 baya. Zai nuna maka. Yanzu dai ga wani bidiyon ta nan, From Muslim to Christianity. Shi kanshi wannan From Muslim to Christianity da aka nuna yanzu akan a wannan ya kai shekara 1, wannan ɗaya kenan ko. Sannan nan ga Binta Jalingo testimony, how to win our Muslim brother. Kin ga how to win our Muslim brother. Wannan bidiyon ya kai shekara 8. Ka duba ka gani, 8 years ago. Kaga jawabi take, wa'azi take. Wannan kuma a gayi nan Binta Faruk testimony part 1. Wannan bidiyon nata kuma ya kai shekara 11. Look at it. Shekara 11. Don haka ta jima. Yanzu bari mu saurari wannan ɗin nan. Bari ku ji.
Okay, start.
I'm Binta Faruk Jalingo. I was born into the family of Major Usman Faruk Jalingo. I was born into the family of Major Usman Faruk Jalingo in the year 1969, April 27. I was born in Ikeja Cantonment, Lagos. My father was a military man, and I went to my primary school at the Army Children's School, Ikeja. After then, I went to secondary school in Ibadan. A month, and I was taken to Okanano in Enugu State to do my secondary school. After the secondary
To shi kanshi wannan jawabin da ta yi yanzu game da fitanta musulunci zuwa Christianity ya kai shekara 11. Kaga shekara 11 da postin nasa a wato YouTube 11 years. So amma menene yasa aka dawo da abin baya? Menene yasa aka dawo da abin? Propaganda ne, ko ba ku gane ba ko musulmi. Yasa da abin da kaga an yada, go and search on it. Wato ka je kai search, kai searching game da abin da ya shafi hakikanin sa. Shi yasa da na ga ana yada propaganda sai ne sorry, sai na saka sunanta a YouTube. To shine ya bani wannan information din. Cewa da yanzu jawabin da aka daura game da riddanta shekara wajen 11. Na gaya muku na shekara 7, to yanzu wannan ma shekara 11. To ya aka yi ake renew na abu? Saboda babu wani abu sabo game da abin da ya shafi achievement na Christianity a arewacin Najeriya ko a Najeriya, babu shi. Ba wani abu sabo. Amma mu ka gaya mana shekara da za ta zo ta wuce ba a samu mutum ɗaya ya musulunta ba. Wannan shine zai gaya maka. Shi yasa wata a YouTube, a TikTok na ga wata Kirista, Allah sa in iya ganin bidiyon, zan danna muku shi ku ji abin da ke faɗa. Ta ce in the next, ta faɗi adadin shekarun daga nan zuwa shekara kaza, ta ce zai iya yiwuwa musulmin Najeriya ya zama 98% na musulman Najeriya zai zama, na population na 'yan Najeriya zai zama musulmai ne. To in na ga bidiyon kusa zan kunna muku don ku ji abin da take faɗa. In Allah ya sa na gani, amma dai kafin gani dai abin da nake gaya muku shine propaganda ne. Saboda a kwanakin nan ana yada cewa ana samun, saboda irin bakin jini da ake, ko kuma ce propaganda da ake yakawa against Islam, sai abin yake ya zama yana exposing din secret nasu. Na farko kaga an samu Burna Boy ya musulunta, duk da dai har yanzu ba mu gama tabbatar da hakikanin musuluncin nashi ba, amma dai a bisa yadda muke ganin ana yadawa ya musulunta.
Abu na biyu, sai aka zo aka sake samun wani ba da shi ba musulunta bai exposing secret ɗin da aka daɗe tun yana yaro ake gaya mai addinin musulunci addinin ta'addanci ne. Ya zo ya bayyana cewa ya yi bincike ya gano mafi yawanci propaganda ake yadawa. Ɗaya kenan. Na biyu, a yawa ga ta nan. I hope wannan ga ta nan.
Nigeria will be, bet me, in the next 50 years, Nigeria will be 90% Muslims. I didn't really understand what Mazi Nnamdi Kanu was saying until I gave my life to Christ. Now I've seen the spiritual battle.
Ta ce, bet me, in the next 50 years, Nigeria will be 90% Muslims.
Bet me, in Nigeria
Yace ta je nan da shekara 50, ai shekara 50 ma ya yawa. 50 years is too long. Ya yi tsayi da yawa. 50 years is too much. Abinda muke so ku fahimta shine kafin wannan lokacin musulunci dama Allah ya tabbatar da cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Wannan za ku iya zuwa ku yi searching sunanta, ga yanan da suna Slow Cheese, Solo Cheese, Solo Cheese sunanta a TikTok. Ku yi searching Solo Cheese, Solo Cheese, Solo Cheese, Solo Cheese. Za ku yi searching sunanta, za ku ga wannan jawabin da ta yi game da cewa daga nan zuwa shekara 50 Najeriya za ta zama cewa musulunci kashi 90 na musulman Najeriya, na population na Najeriya musulmai ne. So a taƙaice tunanin nan nasu, tunda sun san cewa da wahala kaga ana ba da labarin wani gaye ne ya yi ridda, kafin su samu mutum ɗaya ya ridda ya koma addinin Christianity, kar ka ga wahalar da suke sha. Kuma kar ka yi irin tallata mashi abubuwa da suke yi da irin kuɗin da suke kashewa don su samu mutum ɗaya kawai ya ridda ya koma addinin Christianity, da irin hidimar da suke masa bayan ya yi ridda, da irin abin da suke tallata mashi na duniya. Amma mu ba wani mutum da muke zuwa mu je mu ce mishi za mu maka alƙawarin wani abin duniya da a'a, iya kalmar shahada za mu baka, iya kalmar shahada. To me yasa? Saboda muna dogaro ne da hujja ba da rudi ba. Allah ne ce zai kare addinin nan nashi, kuma manzo Allah ya ce duniya ba za ta tashi ba sai addinin musulunci ya toka bangon gabas da bangon yamma. So abin da ya rage gare ka a matsayinka na wanda ba musulmi ba shine ka je ka zauna ka yi nazari, ka mai da hankali, ka yi research, ka mai da kowa ke research don ka gane gaskiyan abin da ake magana. Yanzu nan mafi yawanci dama na gaya muku kiristocin Najeriya da ba sa yin research, ba su san komai game da musulunci ba, har yanzu ba su sani ba. Propaganda da aka daɗe ana yada musu suna yara a coci suke zuwa suna expose nashi a social media. Yanzu ba zai baka mamaki ba na yi magana cewa akwai wata ko yar ƙasar UK ne da ke ta yi gwada abu masallaci, ta gwada coci da za ta kira coci wajen guda kusan 40 su taimaka mata, sai masallaci ɗaya suka taimaka mata. Ne wannan fa magana wajen ga maka je ka bi komai suna cewa ƙarya ne. Madadin kawai sai ka je ka yi searching kafin ka ce ƙarya ne, go and search. Kafin ka ƙaryata mu sai ka yi searching, ka je ka ga ba gani ba sai ka zo, amma sai suka dinga cewa ƙarya ne. To wannan shi yake nuna maka irin tunanin da kiristocin Najeriya, musamman especially kiristocin Arewa. Yes, yana daga cikin matsalarsu especially. So idan muka duba wannan za mu iya fahimta cewa shi yasa Allah to kuma ko da ma misali sun ribato mutanen da za su zo shiga cikin addininsu, sun ribato mutanen da za su shiga cikin addininsu, ka san wani abu, to kuma suna da wani aiki wajen ganin sun zaunar da shi addinin. Domin me? Da zarar sun janye tallafin da suke bashi zai iya koma addinin sa na musulunci. To da haka da dama wahala suke, in sun gama wahalan kuma mutum sai ga mutum ya dawo. Mutane nawa ne suka yanzu ko kwanan nan akwai wanda ya dawo bayan an ribace shi, yaro ne ƙarami, na sa bidiyon shana. Eh, ai ga bidiyon shi nan bai nisa ba. Yaro ne ƙarami suka ribace shi bayan sun gama kashe makudan kuɗaɗe a kan shi don yin addinin Kiristanci. At the end of the time kuma ya zo aka mashi wa'azi ya dawo. Sai ya zama aikin da suka yi akan ya musulunta, ya bar musulunci ya dawo addinin. Ya dawo addinin su na Kiristanci, sai kuma abin ya warware. Shi sa Allah ya ce innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi. Allah ya ce fasayunfiquna thumma takunu alaihim hasaratan thumma yughlabun. Ba gashi nan ba, matashi ne.
Assalamu alaikum.
Gashi nan Matashi ne.
Musulmai. Sunana Anas.
Kun gan shi ai ko?
Daga Wuro Jam, Gassol Local.
Yana daga cikin waɗanda aka ɗauki nauyin su bar addinin musulunci, bayan daga bisani ya bar addini ya koma yana bishara, daga baya aka mai wa'azi ya dawo. To.
To kaga kenan duk wahalar da suka yi na wajen ƙoƙarin sun zaunar da shi addinin Kiristiyaniti ya tashi a banza. Amma mu ko dai ka duba, ba wanda muke wa hidima ya zauna addinin Musulunci. Babu. In ka shigo kuma da wahala ka fita, inda gaske ka shiga duk wahala sai ka tsaya, saboda ka yarda addinin gaskiya ne. Baka shiga don a baka abin duniya. To kuna so ku je ku yi tunani. Eh, kuma ba ma shi kadai ba, yanzu ba ga wani ba shi ma yanzu ba ga wani ba. Ba ga wani ba shi ma da ya musulunta, pastor ne a Jalingo wanda su Babanci ne da suka je suka yi wa'azi. Ai shi ma kun gani. Duk wannan fa a kwanan nan ne fa. Look at it. Shi ma ba gashi ba.
Yawan mata da yawan maza.
Shi ma pastor ne.
Sai ku yi haƙuri da abin da zan faɗa a cikin wannan wuri da Allah ya hada mu, mun zama addini ɗaya.
To tsohon pastor ne, Reverend Bulus Sindi, sunan shi kenan, Reverend Bulus Sindi. To duk wannan abubuwan da yake faruwa a kwanan nan ya tara musu da hankali, sai suka taso da tsohuwar wadda ta taɓa yin ridda. To kafin ka samu, ba muna musun cewa ba a ridda a koma addinin ku ba. Amma idan ka samu mutum da ya koma Kirista, to ka lissafa za ka samu mutum 1000 sun koma musulunci. So tsakanin mu da kowa ya defeating wani? Kaga muka bi defeating naku. To yanzu ku lissafa, ɗaya fa suka kawo, kuma ɗayan ba tsoho ne tun shekara 11 da ya gabata. Amma mu yanzu kwanan nan mutane nawa zaka lissafa? Kowa ya zo ya ba da, banda ma ba ma sawa muke a social media ba, a gaya maka mutane da suka karɓi musulunci. Ga su Malam Adam Ashaka, alherin Allah ya kai musu, da Malam Baban Cine da Haruna Yusuf. Allah ta'ala ya tsare rayukan wa'annan mutane, ya kare su, ya tsare mana su, ya kara musu lafiya, ya kara musu ƙarfin gwiwa. Allah ta'ala ka musu sakamako da aljanna. Sun shiga dajin Taraba, ka duba adadin mutanen da suka musuluntar. Da za su fita maka population nan, zaka sha mamaki. Dukkanin mu a ce kowa, banda ma wa'anda ba a sa a social media, a ce a dinga baka rahoto, hankalin ka sai ya tashi. A matsayinka na Kirista, dole zaka fara nazari cewa addinin nan addinin gaskiya ne. Ka cire kiyayya, ka je ka bincike game da addinin musulunci. In Allah ya da, Allah zai nuna maka gaskiya. So Allah subhanahu wata'ala muke roƙo gidatar da mu. Wallahu ta'ala alam.